Ya zauna ko a koɗa shi ko ya koɗa kansa shi ma, cewa wannan al'amari su ne suka kaza, su suka sha wahala, su suka samar da kaza, su suka kaza. Oh oh oh, Allah ya abu kace kai ne. Godiya za ka yi ga Allah cewa Allah ta'ala ya yi amfani da kai, ba ka shiga takaman cewa kai ne wani ba. Wani misali, na san tun shekara 40 da yankai nake ba mutane bayan da sun ɓara ɓara tun 1980 nakan ce inda ainihin saniyan huɗa za a sa mata garma a gama a yi huɗa, sai ta shiga tinƙaho, duk ni na huɗa nan. Sai manomin ce to daga baki da kira ba sai ya ɗauko ta sani ita, ko kuma garma, ko garman kanta ma ta ce ai ni ne na yi huɗan nan. To in manomin ya ajiye garman ya ɗauko wata fa, kai kayan aiki ne, an yi amfani da kai wajen isar da saƙo, amma ba kai ne mai aikin ba. Saboda haka kai da aka yi amfani da kai, godiya za ka yi ga Allah ta'ala da ya sa ka cikin ajin wanda ya yi amfani da su wajen isar da saƙo, ba ka shiga cewa kai ne kai ba, ko ba ka faɗa ba, ko ka ji a ranka cewa kai ne kai. Haka kuma ba za ka shiga koɗa wani ne sai kana ta ko koɗa shi, ai sai kaza kaza sai shi, to ba shi ba ne. Masu koɗe koɗen nan su daina koɗe koɗe, su yi ta godiya ne ga Allah ta'ala da yabo ga wanda ya suka cancanci yabo ɗin, su yi salati ga annabi, su yi salati ga iyalan gidansa. Wato wannan ka gode kenan, godiya za ka yi kenan, sai ka ba da credit ga wanda ya cancanci credit. Ka ce wanda kamar yadda nake ce muku, wannan marja'i din da ya duba sai ce wannan aikin sahibar asirar zamani. Na taɓa ba wasu wata kissa a nan, ban cika son in bici sunan mutane ba, yanzu na za a ce ai malama da shi da malam wani sun ce kaza, shi yasa nace muku wani marja'i. To zan ba da labarin wani kuma har wala muna tare da shi, sai ke ce mana bayan rasuwan ina jin ko Ayatollah Gulfa ya gani ne, sai aka ce wanda ya gaje shi Ayatollah ko Tabrizi ne. Sai suka je ganinsa. To shi ne nan su yi sai ce sai suka yi ce shi sai gan to wannan tsohon zai ma mai za mu ji daga wajensa su, amma su mutanen Lebanon ne. Ya ce amma dama ba an shirya cewa za su je ba, sun dai je gaishe shi, suka je suka zazzauna. Sai can sai wani ya gaya masa a kunninsa cewa wa'annan daga Lebanon suke. Sai shi Ayatollah ɗin ya kai shi, sai ya ce masu to Allah ta'ala ya san cewa Yahudu za su kafa daula, kuma ya san ba wanda za su taka masu burki in ba Shi'a ba, shi ya sa ya aje Shi'a a Lebanon. Sai ce ka ni ban ɗauka za mu samu wani abu wajen wannan tsohon ayata kaga ba ya gana ba. Sai ce shi kuma wanda yake gama sai ce ina ga maka wannan ne don ka sani wannan yana nufin akwai hikimar Allah wajen samar da Shi'a a Najeriya. Wallahi Allah ya san cewa in dai har za a dawo da addini sai ta wannan hanya. To mukan ce ainihin mun game da jarabawoyi, na sha wannan magana, mun game da jarabawoyi. Jarabawoyi akan hanya lazim ne, kuma wani abu ne da dama za a sa ran ya zo, har ma in bai zo ba za ka ya kamata mu sa mu kanmu ayan tambayan anya ko a tafarkin muke, tun da yake tafarkin waɗanda ake jarabawa ne. Allah ta'ala ya jarabta magabata kuma zai jarabta wanda suka zo daga baya, wannan lazim ne. Saboda haka jarabawa dama abin da dama za a sa rai. To amma jarabawoyin nan ba za su ƙara mana komi ba sai ci gaba. Sai dai kamar da muka ce, mushkilan jarabawa ita ce ba kowa.